Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkamu da zuwa Musan Kanmu TV tare da ni Hajiya Fatima na Goma. A yau zan yi magana ne game da wani batu ko wani abu da yake damun mutane da dama. Wato shine depression da kuma anxiety disorder da bipolar disorder ita ma. Na yi wannan bidiyo ne saboda mutane da dama suna yawan tuntuɓa na akan wannan damuwa, wato ta depression da kuma anxiety. To ku biyo ni a cikin wannan bidiyo har ya zuwa ƙarshensa domin mu nutsa cikinsa mu ga menene yake tafe da depression da kuma anxiety, da kuma yadda za mu yi mu magance shi, da kuma yadda za mu kare kanmu daga kamuwa da shi. Na farko dai, menene depression? Depression ba kawai baƙin ciki ba ne, cuta ce wadda take shafar ƙwaƙwalwa da kuma yadda mutum yake ji, yake tunani da rayuwa. Alamominsa dai sun haɗa da baƙin ciki mai tsawo, rashin sha'awa na abin da ka saba sha'awa a baya, ko rashin sha'awa ta wajen kwanciya, gajiya mai tsanani, matsalar barci, canjin cin abincinka, jin kai kamar baka da wata sauran daraja a idon mutane ko kima, matsalar mai da hankali akan abin da ka saba mai da hankali a baya, tunanin barin rayuwa gaba ɗaya. Depression dai ba kasala ba ce, ba kuma rauni ba ne, kuma ba ƙarancin imani ba ce, ko in ce imani ba ne, cuta ce wadda take buƙatar kulawa. Sai kuma anxiety disorder. Wato anxiety disorder suna kamanceceniya ne da depression, amma shi ya fi yawa ga baka tsoro a cikin jikinka da zuciyarka. Ka dinga jin kamar wani abu zai same ka, ko wani abu na fargaba ko na tsoro zai faru ga iyalinka ko ga dukiyarka. Wato yana shafar ɓangaren tunaninka ne, kamar na'urar da ke sarrafa tunani a jikinka. Sai ya dinga baka wannan firgici, ka ji a kullum kana tsorace da wani abu zai same ka, ko kuma tunanin wani abu zai faru da kai a gaba. Wato alamominsa sun haɗa da yawan damuwa, tunani mai gudu, tsoron abin da zai faru a gaba, bugun zuciya da sauri, ka ji zuciyarka tana bugawa, ƙarancin numfashi, ka dinga jin numfashinka na ɗaukewa, wato shortness of breath, zufa, ka dinga samun zufa, rawar jiki, jikinka ya dinga rawa, ka dinga samun kamar panic attack. Mutane da yawa na fama da shi a ɓoye, kuma suna tsoron su bayyana, suna ganin kamar ba cuta ba ce da za su iya tattaunawa da likita ko da wasu masoyansu. Sai kuma bipolar disorder. Bipolar disorder dai tana da bambanci da depression da kuma anxiety disorder. Bipolar disorder yana haifar da sauyin yanayi mai tsanani lokacin baƙin ciki, wato kaman kana cikin depression, da kuma lokacin hauhawar yanayi, wato mania ko hypomania a turance. A mania mutum na iya samun kuzari sosai, rashin buƙatar bacci, magana da sauri-sauri, ka ji kana magana cikin sauri, yanke shawara ba tare da ka yi tunani ba, ka yanke hukunci, da jin kanka kamar ka fi kowa, ka dinga jin girman kai, kuma ka dinga jin ana yawan samun rikici da kai. A kullum za ka ji kana yawan samun rikici da mutane. Sai dalilansu, wato babu wani dalili guda ɗaya da aka san shi a likitance da za a ce musamman shi yake kawo wa'innan cututtuka. Wani lokacin Yana iya zama canjin yanayi ne a cikin ƙwaƙwalwa. Wani lokacin kuma zai zama gado ne, kamar a cikin familinka akwai mai shi, ka iya gadansa. Sai rauni ko tashin hankali, damuwa mai tsawo, ka sa damuwa mai tsawo a cikin ranka, ko kuma asara ta dukiya ko ta wani masoyinka, rashin kuɗi, cututtuka kamar su shaye-shaye da sauyin hormones. Idan kana fama ba da wa'innan cututtuka, ba laifinka ba ne, cuta ce mai zaman kanta da kuma take da magani a likitanci. Yadda ake taimakawa kai a kullum shine, idan ka samu kanka a cikin irin wannan yanayi, sai ka canja yanayin tunaninka, ka yi ƙoƙari ka canja yawan tunaninka, ka daina yawan tunani mai yawa mai zurfi, kuma ka kasance kana motsa jikinka, wato exercise. Amma kar ka yi exercise wanda za ka wahalar da kanka, ka yi exercise a hankali. Yin numfashi a hankali, wato ka dinga samun deep breath, ka yi numfashi, ka ja numfashinka sama, sannan sai ka sauke a hankali. Sannan ka dinga rubuta abin da za ka yi da yau da kullum, kamar abin da in ka tashi da safe za ka yi, in ya zo maka a hankalinka, ka samu ka rubuta shi. Rage zama kai kaɗai, ka rage zama kai kaɗai. Sannan ka rage kofi da shan giya ko barasa, ka rage yawan shan taba da magana, ka yi magana da wanda ya yarda ka yi da shi, ka faɗi damuwarka, don faɗin damuwar nan ya iya kawo maka sauƙi na wannan cuta. Wato idan kana yin haka, za ka rage yawan tsananinta, insha Allahu za ka ɗan samu sauƙi. Amma fa hakan bai maye gurbin amfani da magani, wato ka je wajen likita ya baka maganinta na musamman don warkewa daga ita. Magana da waraka, wato yadda za ka yi ka warke daga wannan cuta, ita ce. Warkewa ya bambanta daga mutum zuwa mutum, zai iya haɗawa da magana da ƙwararru, wato magunguna, ka je wajen likita ya baka magani, sauyin rayuwa da ƙungiyoyin tallafi. Neman taimako ba gazawa ba ne, zaɓen rayuwa ne, wato samun lafiya ne. Kar ka ji dan na buɗe cikina na faɗa, ko na je wajen likita, ko na gaya ma wani, kamar na gaza. Ba gazawa ba ne, neman lafiya kake yi. Ana warkewa daga wannan cuta, wasu suna warkewa gaba ɗaya, wasu kuma suna koyo yadda za su sarrafa alamominsu na yau da kullum domin kawo ƙarshen wannan lalura. Sai rigakafi da gargaɗi, yadda za ka kare kanka daga kamuwa da ita. Ka kula da damuwa da ka ga ta ƙi ƙarewa a cikin zuciyarka, sai ka ba da hankali a kanta, kai maza ka nemi taimako da wuri. Sannan kar ka yi wasa da rashin baccinka. Nemi taimako da wuri, a san abin da kake, ka kiyaye duk wani abin da ka san zai tayar maka da hankali, ko wani abin da ka san in ka tuna shi zai firgitar da kai, sai ka kiyaye duka wannan tsawon tunanin. Da ka ji hankalinka ya fara shiga irin wannan dogon tunani, kai maza ka jawo hankalinka waje ɗaya, ka tuna ba mai yi sai Allah, kuma komai a hannun Allah yake, kuma ƙaddarar mutum wajibi ce sai ta same shi, kuma babu cutar da bata da magani. A kullum ka dinga sa wannan tawakkalin a cikin ranka, yana ɗan sauƙaƙa maka wannan tsananin damuwar. Sannan tuntuɓan likita akai-akai, da kuma kar ka kasance kai kaɗai, ka zama yawan kana cikin mutane, kana samun mutane abokanan fira da za ka dinga fira da su. Yana kare kai daga kamuwa da wannan cuta, da kuma in ka same ta yana kawo maka sauƙinta. Saƙo zuwa gare ku ‘yan uwana, idan kana fama da waɗannan lalurori, so ba gajiyawa ba ne, ba kuma rauni ba ne, ba kuma jin kai ka kasa ba ne, ko kuma jin kowa ya tsane ka ba ne. A'a, Wallahi kana tare da mutane kuma mutane na tare da kai, suna son ka, kuma kana da masoya. Kar ka dinga jin kanka kaman kowa ya tsane ka. Lalurar nan ce take sa maka wannan, ba gaskiya ba ne. Kana da masoya. A kullum ka dinga kawo Allah a gabanka, a cikin zuciyarka. Ka tuna in yau ta raya maka kana jin kamar a'a, ai mutuwa zan yi, wayyo ai zan mutu in bar 'ya'yana, ai yau ƙarshe na ya zo, ai yau zai dinga sa maka wani irin mugun tunani, tsoratarwa da kuma firgitarwa. Duk sanda ka samu kanka a cikin irin waɗannan tunanin, kawo Allah kusa da kai. Ka ce to, akwai wanda ya wuce mutuwa ne? Sa wa ranka haka, gaya wa kanka haka. Akwai wanda ya wuce mutuwa ne? Ko akwai wanda ya wuce ƙaddarar Allah? So duk abin da Allah ya yi da ni, ban isa in hana kaina ba. Ka dinga irin wannan tunanin. Sannan a kullum dinga tuna waɗanda ka fi. Kar ka dinga tuna waɗanda suka fi ka. Dinga tuna akwai fa waɗanda suke neman wannan matsayin da kai kake ciki. Gashi ni Allah ya bani, to me zai sa in damu kaina? Yi godiya ga Allah, sai ka ga ka samu sauƙin waɗannan damuwar. Kaman wani kwana a ce last week, wani bawan Allah da muke aiki tare da shi wajen aikin mu guda. Katsam sai muka ga ya daina zuwa aiki. Kwana 2 ban gan shi ba. Kai sai na ce kai wanan nan ba lafiya ba. Ya kamata in kira shi in ji me yake faruwa. Ban gan shi gurin aiki ba. Kuma na san ba mutum ba ne da yake wasa da aikin shi. Sai na kira wayar shi. Ina kiran wayarsa sai na ji shi a cikin damuwa. Yana ce mun ai shi ya rasa abin da yake masa daɗi. Damuwa ta dame shi. Baya iya bacci. Baya iya mai da hankali akan abin da ya saba yana yi. Aikin ma yanzu ya daina zuwa. Baya kuma sha'awar ya je aikin. Ya shiga cikin firgici da tsoro mai tsanani. Da na ji yanayin kala maganganunsa sai na fahimci cewa eh lallai yana cikin depression. Sai ni maza sai na bashi hankali na. Sai na ce ka saurare ni. Gaya min duka abin da kake ji. Ya ƙara gaya min same thing, sai na ce to kai haƙuri. Na zauna na bashi baki, na bashi maganganu. Na ce kuma za mu zo ni da colleagues ɗinmu mun tashi daga aiki, wato sauran co-workers ɗin, sai ni musu bayani. Na ce to, wane yana cikin matsala wanda he needs our help. Ya kamata mu je mu gan shi. Da muka tashi daga aiki sai muka je gida. Muna zuwa muka ga gida kaca-kaca. Ya ci abinci ma duk ya bar shi a wurin. Ɗakin nan kaca-kaca. Wankinsa ya taru, babu wanki. Shi kansa ya bar gashi, ya bar ƙasumba, ya bar gashi, ya yi datti. Sai muka zaunar da shi mu dukanmu. Muka fara yi masa magana. Muka nuna masa cewa wannan abin da yake fama da shi cuta ce, ba yin kansa ba ne. Abu ne wanda yake neman taimakon likita da kuma masoya a kusa da shi. Muka yi helping ɗinsa, muka gyara masa gida, aka sa masa wanki a laundry, aka yi masa duk abin da za a yi masa na taimako. Aka taimaka masa. Muka tambaya waye likitansa, ya gaya mana, muka yi contacting likitansa, aka turo masa social worker ta zo masa gida. Daga nan dai aka ci gaba da nema masa lafiya. To, kai har ya kai yana gaya mana cewa sallah ma ya daina yi, baya iya yin sallah. In ya tashi ma ya tuna zai yi sallah ma ya ce sai gaban shi ta faɗuwa. Ya ma daina sallah. To cikin yardar Allah dai yau da safen nan mun kira shi, yana nan yana samun lafiya, yana kan magunguna, yana samun sauƙi. Kuma kan na cika ku da surutu, ita ma akwai wata ƙawata haka ta kirawo ni tana kuka a waya. Tana ce min, "Fatima, ba na iya bacci, ina damuwa mara dalili, ina da 'ya'ya, ina da miji, ina da gata, ina da uwa, ina da uba, amma na rasa, damuwa ta ƙi ƙare mu.
Sai in ji na rasa abin da ke min daɗi. In zauna in ta kuka ni kaɗai ba tare da dalili ba. Ina zuwa aiki, yanzu aikin ma na nemi off, wato na nemi hutu. Na daina zuwa aikin. Na rasa abin da yake min daɗi. Fatima, ki taimake ni. Wallahi sai hankali na ya tashi. Nan take na fara mata bayani, na nuna mata cewa wannan cuta ce ta depression, ba gazawarta ba ne, ba kuma laifinta ba ne. Cuta ce kamar yadda kowa yake fama da lalura, kuma in ta same shi ya je ya nemi magani, ya je asibiti, likita ya duba shi ya ba shi magani. Haka ita ma wannan cuta take. Kuma na ce kina da masoya, ki tuna kina da miji, kina da 'ya'ya, kina da aikinki, kina da uwa, kina da uba. Ina son ki tuna akwai wanda ba su da wannan duka, kuma suna nan suna cikin lafiya, kuma suna cikin kwanciyar hankali. To bare ke da Allah duka ya miki waɗannan ni'imomi, me zai dame ki? Ki haƙuri. Na zauna na ganar da ita, na ba ta baki, na kuma nuna mata ba ita kaɗai ke fama da irin waɗannan lalurorin ba. Akwai mutane da dama da suke fama da wannan lalura, sannan tana da magani. Na gwada mata ta yi maza ta je ta samu likitanta, insha Allahu za ta samu mafita. To, iya abin da nake ɗauke da shi kenan yau. Ku yi haƙuri da rayuwa, da yadda ku samu kanku cikin rayuwa, ku yi haƙuri da ita. Kar ku sa damuwa ta muku tsanani a cikin zuciya. Ko menene daga Allah ne, kuma komai ya farko zai ƙarshe. In ka rasa wani abin ka ne, yi tawakkali. In mutum ka rasa, ba na mutuwa aka yi maka, ta yi maka da hankali, ka tuna kai ma wataran tana zuwa kanka. So babu abin da ya kai imani da tawakkali. Duk da dai ita wannan cuta ba wai rashin imani ba ne, amma kawo Allah a kusan yana kawo sauƙinta. A nan zan tsaya. Ni ce taku Hajiya Fatima. Duk wanda yake ɗauke da wata lalura wadda bai gane ta ba, ina nan. Insha Allahu in kuka tuntuɓe ni zan ba ku bayani daidai iya gwargwado. Na gode har kullum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.